Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya da gwamnatin Koriya ta Kudu sun koma tattaunawa kan sake fasalin yarjejeniyar fahimtar juna kan batutuwan da suka shafi ɓangaren ma'adinai, yayin da a ƙasar Gabon shugaban rikon kwaryar ƙasar Janar Brice Clotaire Oligui Nguema ya samu ganawa da ɗaya daga cikin 'yan adawa Jean Ping. Sai Papa Roma Francis, wanda yanzu haka yake ziyara birnin Marseille na ƙasar Faransa. Ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya, inda gwamnatin ƙasar da gwamnatin Koriya ta Kudu suka koma tattaunawa kan sake fasalin yarjejeniyar fahimtar juna kan saka hannun jari a ɓangaren ma'adinai. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar bunƙasa ma'adinai, Alaba Balogun, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce tattaunawa da aka yi kan wannan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta baiwa ƙasashen damar fahimtar juna, inda suka tattauna kan batutuwan da suka shafi zuba jari a fannin ma'adinai, wanda ya sa tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu ta cimma madogara ta gari. Yanzu Koriya ta Kudu ta turo wakilanta waɗanda za su sake dawowa Najeriya domin duba hanyoyin da suka dace na tahowa da 'yan kasuwa da za su zuba jari zuwa Najeriya akan wannan sha'ani da ya shafi ma'adinai. A jiya Juma'a gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta yi Allah wadai da matakin da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauka na kawo cikas da kuma tsaiko ga wakilan da majalisar sojan Nijar ta aika a zauren majalisa yayin taron hukumar karo na 78. Yayin gabatar da wannan sanarwar ta soji da ke riƙe da madafan iko ta kafar talabijin ɗin ƙasar, kakakin majalisar sojin ta Nijar ya bayyana damuwa da ɓacin ransu ganin ta yadda wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar, musamman tsohon ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou da Alkache Alhada, da ake nema ruwa a jallo yanzu haka biyo bayan tuhumar su da ake da ƙoƙarin shirya zagon ƙasa da kuma cin amana ƙasar ta Nijar. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Mali, Kanar Assimi Goita, ya yi alƙawarin sake dawo da tsaro a duk faɗin wannan ƙasa. Kanar Assimi Goita na magana ne a daidai lokacin da ake bikin zagayowar samun 'yanci da ƙasar ta Mali ta yi, kuma ya bayyana cewa ƙasar na fuskantar barazanar mayaƙa masu iƙirarin jihadi a arewacin ƙasar tun a shekara ta 2012, al'amarin da ya bazu zuwa Nijar da Burkina Faso. Sai dai Assimi Goita ya karasa da cewa sojoji za su kwato sauran yankuna daga hannun 'yan ta'adda da kuma samarwa matasa ayyukan yi da ababen more rayuwa. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya ƙaddamar da wani tsari na inganta da kuma bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa tare da gabatar da taswirar ƙasar wanda ya ƙunshi batun na zuba jari. Wannan shirin ya nuna aniyar Ghana na yaƙar sauyin yanayi da kuma inganta ci gaba ta fuskar tattalin arzikinta. Shugaban ƙasar ta Ghana ya yayin wannan biki ya bayyana dalla-dalla hanyoyin da za a bi masu muhimmanci na ganin makamashi Ghana ta bunƙasa ta wannan ɓangaren, kuma za ta soma amfana da shi da kuma samun riba a kasuwannin duniya nan da shekara ta 2060.
RFI.
A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya an yanke wa mutane 23 da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Francois Bozize da wasu manyan jagororin 'yan tawayen hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon harin da aka kai da makami a lokacin zaɓen shugaban ƙasa na Disamba shekarar 2020. Mutanen da suka hada da Francois Bozize, tsohon shugaban ƙasar, da 'ya'yansa Jean Francis da Aimé Vincent da aka fi sani da Papi, sai shugabannin manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa tana tsare da tsohon shugaban ƙungiyar ta 'yan tawaye da aka sani da Anti Balaka. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, a ƙasar Gaban shugaban rikon kwaryar ƙasar Janar Brice Clotaire Oligui Nguema ya gana da Jean Ping, ɗaya daga cikin tsofin 'yan adawa ga tsohuwar gwamnatin Ali Bongo Ondimba da sojoji suka kifar da shi. Dan siyasa kuma ɗan adawa Jean Ping ya bayyana matuƙar farin cikinsa 'yan lokuta bayan ganawa da shugaban rikon kwaryar wannan ƙasa, inda ya bayyana fatansa na ganin shugaban majalisar sojan ƙasar kuma shugaban rikon kwarya ya mutunta alkawarin da ya ɗau tare da mayar da mulki ga farar hula cikin ƙanƙanin lokaci. Tsohon shugaban ƙasar Italiya Giorgio Napolitano, wanda ya shugabanci ƙasar kuma daga shekara ta 2006 zuwa 2005, kuma shugaban jam'iyyar kwamnisanci da kuma yaɗa manufofin gina Turai, ya rasu a jiya Juma'a yana mai shekaru 98 a duniya. A ƙasar Faransa, wani farmaki da 'yan sanda suka kai ya kai ga kama wasu mutane 13 da ake zargi da alaƙa da wata ƙungiya masu aikata laifuka ta hanyar safarar motoci zuwa nahiyar Afirka. Papa Roma Francis mai shekaru 86 ya isa a jiya Juma'a 22 ga wannan wata a birnin Marseille da ke kudu maso gabacin Faransa, Inda zai share kwanaki 2 a wannan ziyara da yake yi da nufin kawo tasa goyon baya ga 'yan gudun hijira da ke neman tsallaka zuwa Turai ta hanyar bi ta tekun Mediterranean. Faransa, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tambaya da Amsa. Daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau, akwai ci gaban amsa akan dalilan da ke kawo girgizar ƙasa da kuma dangantaka tsakaninta da aman wutar dutse. Sai ku biyo mu. Madalla, masu sauraronmu da dama ne suka aiko mana tambaya game da tarihin marigayi Malam Ahmadu Mai Wa'azi na jihar Damagaram a Jamhuriyar Nijar, wanda Allah ya wa rasuwa ranar 3 ga watan Satumba shekarar 2023. To akan haka ne wakilinmu Ibrahim Malam Cillo ya tuntuɓi hadimin Malam Umar Sanda Sha'aibu wanda ya kawo tarihinsa.
To lallai liman Malam Ahmadu Mai Wa'azi dai an haife shi ne a garin Mai Faru. Mai Faru wadda ake cewa Mai Faru tsohuwa, ƙasar Kwargwam ne, kuma departament ta Tesa suke bi. A shekarar 1950, yau da shekara 73 kenan.
Kenan malam ya rasu yana da shekara 73.
Imam Malam Ahmadu Mai Wa'azi, Allah ya mai cika, yana da shekara 73, haka ne. Eh, ranar Ladi kuma ƙarfe 8:25 na safe, babban likita Damagaram ba.
Malam ya'ya nawa ya bari?
To shi malam ɗiya 43 ya bari da mata huɗu. Eh, haka suke kamar yadda dai yake faɗi, kuma mun san hakan ne, tunda zai ce ɗiyan shi 43, kamar in azumi ya zo a hudda musu ran sallah, ya ce ku hudda 43 no 43 na ɗiyana, ku hudda naku na almajirai, kuma na mata na guda huɗu ku hudda, in ya so a shiga na makwabta.
Menene mataki matakin karatu malam?
To shi dai malam sa'in da aka haife shi ma a hanyar makaranta aka haife shi, inda baban shi Malam Ahmadu Babur ya tafi da shi da ma'aifiyar shi makaranta aka haife shi tsakanin Mai Faru tsohuwa da Katsina. Yawwa, a nan ne suka isa, aka yi rani aka dawo gida, ana fita dai har malam ya kai ga ya isa kama a bada ya dan shekara 5, 6 a bada shi wani wuri su ta yi tare da wani. Daga nan ne ya fara karatu, amma da ya fara karatu misali akwai wani dan uwan baban shi, shi ma Malam Ahmadu Agaji ake ce mai, amma shi ya fara tahiya da shi makaranta. Kuma sannan bayan sun dawo ya tafi da shi Bijare. Bijare ƙasa ce ta Ɗanbarto, daga an ƙetare ruwan nan da Gusum nan ne Bijare. To da yawan nan karatu ya je dai kamar ya dawo irin tahiya rani da ake yi, kuma baban nashi sai tafi da shi cikin Kano. Da Kano da suka dawo sai ya tafi kuma Shabaru. Daga Shabaru sai malam suka tafi Tesawa. To daga Tesawa malam kuma sai kai ga yana tafiya da kanshi ma Kano, ya leƙa Maiduguri amma bai daɗe ba. A sa'in da ya dawo daga Najeriya ya ce zai taho gida, sai ya taho kuma Magarya don ya iso Damagaram. Amma nan gada makokiya wannan tamu, to a nan ya yi escale a wani gari nan yammacin gada ana ce mai garin Malam Ilyas. A nan ne ya sauka shi ta Kur'ani ta fari. Amma daga nan bai sake tahiya wani wuri makaranta ba, direct sai ya zo Zandar.
Kenan a nan Zandar malam shahara.
A nan Zandar malam ya shahara. Tunda nan Zandar da ya zo shi duka ya yi abokai, ya tarda wanda suke kwana tare su tashi tare, almajirai a tayi bara a yi uwa gida ana mata wanke-wanke, duka nan Zandar ya tashi. Bi koma gida ba sai dai je ya gane su hakan sai da ya arme makan nan. Uban ya ce so nake Ahmadu kai karatu, ya ce ni ma baba ina so insha Allah ni ma in yi karatu. To a nan ne sai ya dawo Damagaram kwata-kwata gaba ɗaya.
Malam a karatukan da ya yi a wanne ya shura?
To shi kasan malam duka a karatun da ya yi dai fannin wa'azuzzuka dai, in aka ce ma duka sura ko aya ta zo da kalmar tauhidi, ita ce ta sanin Allah ko ta gwada girman Allah. To a nan za ga malam ya jajirce, ya canza kama, kuma za ka ji fasara kanta da yake yi da ƙarfi zai yi ƙayanta. Kuma aya in ta zo hallo da gwada girman darajar manzan Allah kazalika. Eh, amma duk inda ya shahara kowa ya sani inda ya tara mutane a maulidi.
Malam ya shahara wajen iya tafsiri.
Eh, lalle dai.
A ina ya koya?
To tafsiri shi ka san karatun malam wuri-wuri ne inda ya yi shi. Tafsir din an ce malami ne sai ya je ya sa littafin shi ya saurara, kuma yana bi a hankali a hankali, kuma akwai karatun ɓoye da yake tare da manyan malamai. Amma a nan garin ya yi malamai daban-daban kamar su Malam Magaji garin Malam, nan ma ya koyi tafsiri, da kwai Malam Ali Makaho, da kwai Malam Umar Dan Tijjanawa. To duka wannan malaman shi ne. Kuma duk inda ya ji malami ya shahara, ko da saukar tafsiri guda ce sai ya yi auren shi.
Da me za a iya tuna malam a yau?
To tuna dai ita ce, shi malam bai da aiki illa ya gwada mutum Kai bawa ne, Allah ya halicce ka kuma dan ka bauta mai. Kuma yana kira kullum a tsaya kan gaskiya, a yi adalci. Kuma musulmi ya san musulmi ne shi, kan wata al'ada ko wata aƙida ta kahuri ta burge shi. Har kullum yana haka, kuma yana faɗi da kowa ya girmama na gaban shi, hatta dabbobi da yara ƙanana, kai in babba ne ka girmama su. Kuma ka a yarda da zalunci, bai yarda da kuma raba kawuna ba, kuma bai yarda da abu rawa doka ba, ko ta Allah ko ta hakuma haka. Eh, kullum yana kira da wannan babban murya a kiyaye doka da taka haƙƙi na jama'a.
Malam, ana ga iya kaskantar da kai, tawaru.
Eh to, gaskiya bai iya wulaƙanta kowa, kuma yana mumu galgadi akan haka nan din, tunda yana cewa duka Allah yana zub da duka aikin mai girman kai. To kan haka ne malam yake wannan tawaru.
Yana cewa falamma a faƙa, lokacin da Annabi Musa ya falka daga suma, kala ya ce subhanaka, tsarkin zatin alka Allah, tubtu ilaika, na tuba, min su'ali ma lam umir bihi, ban da ƙara tambayar abin da baka ce ba in tambaya, wa ana, ni ne awwalul mu'minin, farkon masu imani a zamani na. Qala ta'ala lahu, Allah ya ce Musa, ya Musa, in tafaituka, ni ne na zaɓe ka, alal nasi, ga mutanen zamaninka, bi risalati, da aike na, wa bi kalami, da zance na, fa kus ma ataituka, riƙa abin da na baka kamar na farala, wa kun ka zamanto mini shakina, daga cikin masu godiya ne an umi ga ni'imomi.
Kaɗan daga cikin karatuttukan malam kenan a lokacin yana raye. Allah shiga gafarta masa. Shirin tambaya da amsa ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Aiko da tambaya ta adireshin mu na imel a rfihausatambayoyi@gmail.com. Muna daku. To sai kuma wannan tambayar da ta fito daga Aisha matar mai nasara Nasarawa Funtuwa, wadda ke cewa ko menene ke kawo haihuwar jarirai bakwai ne? Ana iya kare hakan? To sha kurmin ki Aisha, don kuwa na gayyato ƙwararriyar likita Dr. Zainab Kwaru Muhammad Idris, zaɓaɓɓiyar shugabar ƙungiyar likitoci mata ta Najeriya, don mana bayani akan wannan tambaya.
Lallai kam haihuwa bakwai ne shine abin da muke kira premature delivery. Wanda aka haife su ne kafin lokacin haihuwan yayi, kamar ana buƙatar duk wani yaro a haife shi bayan sati 37 ko in ce wata 9 ko. To dalilai da dama sukan iya kasancewa a dalilin da ake haifo yara bakwai ne. Na farko shine kamar wanda ke in uwar tana da wani matsala kamar na rashin lafiya, kamar masu ciwon suga ko masu ciwon hawan jini ko wani ciwo dai mai tsanani wanda yakan iya sa ita uwar ta kasance ba ta iya ɗaukar cikin da ya daɗe ya kai lokacin da ya kamata ta haihu. Na biyu, kamar wanda suke da kamar cikin 'yan biyu ko 'yan uku, shi ma yakan iya zuwa da wuri yadda lokacin da ya kamata a ce an haifo su. Wasu kuma matsala suke da shi mai na mahaifa ko bakin mahaifa, kaga bai riƙe ciki ya kai wannan wata 9 ɗin. To nan ma yakan iya zama dalilin da yasa za a haifi yaro a bakwai ne. Sai kuma wanda suke da abin da muke kira pre-eclampsia, tsanancin hawan jini yayin da mace take da juna biyu. Sannan kuma akwai wanda zaka ga shi saboda dalilin wasu magunguna da suke sha, ko na gargajiya ko na asibiti wanda ba a tabbatar da shi ba, kamar misali su je su siya da kansu ba tare da ya dace da su ba, shi ma yana iya haddasa haihuwa kafin a ce yaro ya kai wata 9. To abubuwan da suka sa a haifi bakwai ne kenan. Sannan akwai wanda kuma za ka ga suna shaye-shaye, misali irin barasa ɗin nan, to shi ma yakan iya haddasa musu haihuwa a bakwai ne.
To kamar a cikin al'ummar mu an canfa cewar ai gar ma'aifi ɗa a wata na 7 maimakon ma a ce wata na 8, ina gaskiyan wannan al'amari?
Gaskiya babu wani tushen gaskiya a ciki. Yaro akan so a ce ya zauna a cikin mahaifiyarsa har ya kai lokacin da ya kwarin da za a iya haifo shi. To kaga ko ba za ka haɗa ɗan wata 8 da ɗan wata 7 ba, an dai canfa ne. Amma babu wani ƙarshen gaskiya a al'amarin.
To ko akwai hanyoyi na kariya da za su hana samun haihuwa kafin ma lokacin haihuwa ya yi?
To da farko dai kamar yadda muka faɗi, wannan hanyoyin musamman wanda za a iya magance su, kamar ciwuka da mace mai juna biyu takan iya ɗauke da shi, in tana zuwa awo Akan iya gano shi da wuri kuma a tare shi da wuri ta dalilin yadda za a bata kulawa da kuma irin magungunan da za a bata. Musamman tana da ciwo kamar hawan jini ko ciwon suga, to akwai matakai da akan ɗauka domin a kawo mata sauƙi ta yadda ba zai zama mata barazana ba har ta haihu kafin lokaci. Sannan wacce take ɗauke da misali a ce juna biyu mai yan biyu da yan kai, su ma akwai kula na musamman da shawarwari da za a bata na yadda za ta kula da kanta domin ta samu cikin ya kai lokacin da ake so kafin haihuwa. Sannan wanda suke da matsalar bakin mahaifa, akwai irin tsari da aka yi a hana su ayyuka ko ɗaukan abubuwa masu nauyi ta yadda za su samu ƙwarin kai lokacin haihuwa. To akwai abin da muke kira cervical cerclage, akan sa musu, wasu har a kwantar da su a asibiti har lokacin da haihuwar zai kai. Sannan akwai wani ciwo da take tattare da shi da yake buƙatar magunguna na musamman, shi ma za a yi maganinsa da wuri domin kar ta haihu a lokacin da bai kamata ba.
To akwai waɗanda ke cewa mata da ke da yawan shekaru ne ke yawan haifar bakwaini. Me za ki ce a game da haka?
To shi ma dai canfi ne. Za ka ga akwai matan da ba lallai suna da yawan shekaru ba kuma suna iya haifar bakwaini. Na'am.
To kamar wannan hatsari ne ke tattare da yawan shekaru wajen haihuwa?
Eh to akwai abu ɗaya da ya kamata in ƙara jaddada a nan don mu sake samun fahimta. Wanda suke cikin haɗarin haihuwa a bakwaini zai iya yiwuwa suna da ƙarancin shekaru ko kuma in shekarunsu ya haura 40 zuwa 50 haka. Ko kuma wanda a cikin tarihin iyalinsu da yiwa mahaifiyarta ko wata 'yar uwarta ta taɓa haihuwa ba jiki, abinda muke kira underweight ko. Bincike ya nuna cewar mu da muke baƙaƙe, wato jinsi na baƙaƙe, ana samun haɗarin samun haihuwan bakwai fiye da wanda suke ba baƙaƙe kamar jinsinmu ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, dakta.
Madalla, ni ma ina godiya.
Madalla, kamar yadda muka alkawarta a makon da ya gabata, za mu kawo muku ci gaban amsar tambayar da ke neman bayani akan dalilan girgizar ƙasa, wadda Malam Nazifi Alaramma na Jami'ar Yusuf Maitama Sule a jihar Kano, Najeriya yake kawo mana. To a makon da ya gabata ya yi bayani akan girgizar ƙasar da abubuwan da ke haddasa ta. Ya kuma koro bayani akan wuraren da aka fi samun girgizar ƙasa. Kuma za mu ji alakar da ke akwai tsakanin girgizar ƙasa da aman wutar dutse. Ga ci gaban hiranmu da Nazifi Alaramma.
Sannan kuma ana ƙara samun sa shi ma a wani yanki na musamman yammaci na wato ainihin nahiyar Amurka. A ƙasar Amerika akwai daidai inda wasu sun Amurka ta Kudu wajen Nazca Plate ɗin nan, su ma akwai motsi a kusa da inda ƙasar abin nan Chile take da Argentina, shi ma akwai motsi a nan haka. Sannan a yammacin kudu maso yammacin Amurka ta Arewa, inda ƙasar Amurka take da wani ɓangare na Mexico, shi ma akwai irin wannan motsin a nan. Sannan akwai wata jiha ta Amurka da take cikin tekun Pacific, akwai wannan motsin sosai wanda ake kira da suna Hawaii, akwai wannan motsin sosai na dutse yana aman wuta da girgizar ƙasa. A New Zealand akwai wannan, saboda ita ma kamar yagewa take tana matsawa daga jikin Australia. To wannan yana kawo tsakanin su ana samun girgizar ƙasa da motsawarta da kuma dutse ya aman wuta. Wannan a doron ƙasa kenan. A cikin teku kuma suna nan birjak.
To ka yi ta bayani akan girgizar ƙasa kuma kana ɗan taɓo batun amar wuta. To mece ce alakar girgizar ƙasa da aman wuta?
Very good. Motsin duka waɗannan abubuwan, motsin su shi ke kawo duka biyun. In motsin ya tsanani sai buɗawar ta kai sosai, to dutsen da yake ƙarƙashin ƙasa narkakke sai ya ga to ai sama ba tauri. Ka san ko ruwa ka zuba kana tafarfasa shi a cikin tukunya ka sa murfi, to ai in yi tafarfasa ya zabalbala, me zai faru da murfin? Ba za ga yana motsi yana sama yana ƙasa ba? To haka dutsen da yake ƙarƙashin ƙasa yake ko ina a cikin duniya, ƙarƙashin ta dutse ne narkakke, zafi ya dafa shi, yana tiriri, yana tikuki, yana motsi. To in bai samu guri mai laushi ba, kaga ba zai iya cewa bari bunkuro ba. To duk inda ake da wannan irin tsagewar, to a nan ne sai ce bari bunkuro. In ya turo ya zo fili sai ya burtso ya fito waje. To in bai fito ya zo wajen ba ne, to shine sai kuma wannan motsin da yake ta yi a ƙarƙashi yana da huwa, to shi kuma saman doron ƙasar sai ya rinka ƙoƙarin ya gyara zama. Sai ya rinka gyara tunda ƙarƙashin sa ana samun motsi, ana samun motsi, to shi kuma saman doron ƙasar sai ya ta gyara zama. To gyara zaman da yake yi shine girgizar ƙasa.
To ɗaya daga cikin tambayoyin da suka yi a game da wannan al'amari shine ko ana iya yin hasashen girgizar ƙasa?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, akwai na'urori.
Seismograph ake kiransu, na'ura wadda take jiyo motsi sai ta ankarar. Ba a iya tsaye da shi, shi abu ne da ɗan adam baya iya hana shi, ya fi ƙarfin duk wani basira da ƙarfi da ɗan adam zai iya samarwa. Abinda kawai zai iya yi shine ɗaukan matakai. Matakan ɗaya daga ciki shine yin gine-ginen da ba sai sun faɗi ba. Idan an san motsin ƙasar ba sosai bane ba, to in aka yi gine-gine, akwai gine.